To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan gayyato muku masana ƙwararru fitattu ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro, sarakuna, mata da matasa domin tattaunawa akan batutuwa daban-daban da zummal ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokutan, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nakan jagoranta. To a yau a cikin shirin namu na yau Talata, za mu yi duba ne akan abin da ya shafi siyasa da zaɓuka da kuma yanda ake gudanar da shari'un zaɓe a Najeriya, musamman a daidai lokacin da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya tada ƙura a jiya, inda ya yi kalamai da yake nuna cewa dimokuraɗiyyar yammacin duniya bata ma karɓi Najeriya ba da ma nahiyar Afirka baki ɗaya, don haka wani abu ne ake yi daban amma ba dimokuraɗiyya ba. To za mu yi duba watakila a cikin maganganun nasa, amma dai yau maudu'in namu zai karkata akan siyasa da zaɓuka da kuma shari'u da ake gudanarwa na zaɓuka. Domin duba akan wannan maudu'i, mun gayyato tsohon mai ba gwamnan jihar Kano shawara akan harkokin yada labarai, wato Honorable Shehu Isa Driver, wanda yana cikin waɗanda za mu tattauna da shi a yau a cikin shirin. Farko sai mu ce Honorable, muna maka barka da shigowa cikin shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam. To daga can kusurwa akwai Alhaji Muhammad Abdullahi Ajingi, wanda fitaccen ɗan siyasa ne a jam'iyyar nan ta NNPP, wacce wato aka fi sani da Kwankwasiya, wanda ya saba shigowa cikin shirye-shiryenmu na wannan gida a lokuta daban-daban. To Alhaji Ajingi, barka da shigowa.
Barka ka da Malam Umar. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To a farko Ajingi, bari in fara da kai. Mu fara kallon kalaman tsohon shugaban ƙasar Najeriya kafin ina ga yau tattaunawar mu za ta fi karkata ne a jihar Kano, tunda dukan ku biyu 'yan jihar Kano ne, kuma akwai a wato salo da taku na siyasa daban-daban wanda za a iya cewa ma ya bambanta jihar Kano da sauran ɓangarorin Najeriya. Amma mu fara kallon kalaman tsohon shugaba Obasanjo da ya nuna cewa shi bai ga alamun Najeriya da ƙasashen Afirka ma sun kama hanyar wannan dimokuraɗiyyar ta yamma ba. Yana ganin ko dai a gyara ko kuma a bi wata hanyar daban, amma bai bayyana soja yake so su dawo ko yana nufin a koma gargajiya ne na sarakuna. Ya ka fahimci maganganun nasa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Da farko wannan magana ta tsohon shugaban ƙasa magana ce wacce take cike da abubuwa, za a yi mata fashi da yawa.
To, no.
Amma fashin nata a halin da muke ciki a yanzu a dunkule, abu ne na farko mu fara kira da abubuwan da suke kasancewa a halin yanzu, musamman salon da aka ɗauko a wannan gwamnati, a gwamnatin APC, na ƙoƙarin kashe duk wata adawa, gwamnati ta tafi ba tare da wasu ƙungiyoyi, wasu jam'iyyun adawa ma suna da wani motsi ba. To wannan dole ka ce eh, tabbas wannan ya zamto ba dimokuraɗiyya ba. Yanzu an gama zaɓe, kamar yadda ake gani, akwai wani zaɓe na baya na kotu. To duk ba Obasanjo kaɗai ya yi wannan maganar ba, ina ganin masana da yawa ana ta tattauna wannan maganar, kuma baya wuce nasaba da irin wannan shari'u, musamman shari'a da tafi ɗaukar hankali ita ce shari'ar jihar Kano. Ganin yadda abubuwa suka faru a farko, yadda zaɓe ya zo ya faru, aka yi zaɓe, sannan kuma muka waye gari yau ga abin da ya canja ake yi daban. To kaga wannan tabbas duk wanda yake da hangen nesa, yake tunanin ina aka dosa, dole ya ce to wannan ba dimokuraɗiyya aka kama ba. A duk lokacin da mutane za su iya zaɓen ra'ayinsu, a zo a waye gari a ce to kuma akwai wani gurin da su za a tabbatar da abin da ya kamata. To wannan shine asalin tushen maganar, wanda na ce tana da faɗi da yawa wannan maganar tasa, amma gundarinta cewa wannan matsalolin na shari'a, inda ake so a bari, inda ba kuma ake son a kama a kama. To wannan matsalar tana daga cikin babban abin da ya sa kwata-kwata kowa ma dimokuraɗiyya ta fita a kansa.
A Honorable Shehu Driver, ya ka kalli kalaman Obasanjo? Kana tare da shi Ajingi akan wannan ra'ayi? Amma shi Obasanjo ma a lokaci guda ya yi shekaru 8 yana mulki. Shin shi ya yi wani yunkuri na canzawa? Shin yana da hurumin ma da zai yi irin wannan kalaman?
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko ina sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum salam.
Na biyu, na yi wa masu kallo da sauraron mu fatan alkhairi da shi kansa wannan gidan talabijin mai albarka. Wato gaskiyar magana, ga duk mutumin da yake ɗan Najeriya ya san cewa mai girma tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, tun lokutan da ya bar karagar mulki, wato ya samu frustration a kusan duk Ya samu matsala saboda watakila ka san rudanin rashin mulki, ko kuma a ce hassada ta ganin cewa abin da kake fata ba shi isamu ba.
Ya samu matsala.
Musamman mu a yankinmu ta arewa, ba mu taɓa shugaban ƙasa wanda ya cutar da yankinmu na arewacin Najeriya a irin policy ɗin da ya fito da shi ba kamasa.
kamar shi
Kuma ba a taɓa mutumin da i karya demokaradiyya, yi mata karan tsaye ba kamar shi Olusegun Obasanjo. Ba na mantawa akwai iyayenmu waɗanda suke a shekarun baya, kamar irin su Baba Musa Gwadabe, Allah ya ji kansa, irin su Salamulla. Waɗannan duka a lokutan da ake yin siyasa ta baya, a kowane gwamna yana da linzami. Ba a barin gwamna don kawai kana gwamna a jiha ka ce kai ne alpha and omega. A'a, lallai akwai wanda ya yi ka. Wanda suka yi ka nan kuma iyayen ƙasa ne, kuma su suke da blueprint na me za a yi a wannan jihar, domin kar a kyala gwamna i zama sakaka. In ka lura a tarihin da ta faru a baya a jihar Kano tsakanin Muhammadu Abubakar Rimi da marigayi Malam Aminu Kano, ai za ka ga cewa sauɗewa turba da ake zargin cewa shi marigayi Muhammadu Abubakar Rimi ya yi, ita ce ta jawo sila aka ja layi tsakaninsa da shi da Malam Aminu Kano. To ba a samu wanda iwa demokaradiyya fyaɗe ba irin shi Obasanjo, saboda lokutan da ya zama shugaban ƙasa, wa'annan jagorori irin su, kamar yadda na faɗa, Baba Musa Gwadabe, irin su Salamulla da ire-irensu suka zama suna zama shugaban ƙasa, suka tafi jihohinsu suka samar da yara waɗanda suka kawo su a matsayin gwamnoni. To tashin farko an yi alkawari cewa Muhammadu Abubakar Rimi ne zai zama mataimakin shi Obasanjo, amma sai ya zo da son zuciyarsa ya kau da wannan tsarin, ya ɗauko Atiku Abubakar, bayan a lokacin Atiku Abubakar ya zama gwamna a jihar Adamawa. Amma me ya plan ɗinsa? Saboda gurgunta layin da aka ɗauko demokaradiyyar, sai ya kasance wa'annan jihohin duka sai ya amfani da wa'annan gwamnonin, ya kira su meeting, ya zauna da su, ciki har da namu tsohon gwamna Rabiu Musa Kwankwaso. Lokacin bai bijire ba, yana biyayya ga shi Baba Musa Gwadabe, tunda shi ne i kawo shi. A yi meeting da su, shi Obasanjo ya faɗa musu cewa su kawo masa ministoci daga jihohinsu, wanda ba haka ake yin tsarin ba. Wayannan iyayen da suka kawo wayannan gwamnonin su ne suke zama ministoci daga jihohin, saboda ya kasance suna gwamnonin linzami. Amma saboda yana so i karya demokaradiyyar, sai ya canja alƙibla, sai ya meeting da wayannan gwamnoni, sai ya ba su umarni cewa ga fom nan, su je kowa i ciki i saka man sunan ministan da ike so, saɓanin akan abin da ake tafiya na tsari.
To, Watakila
Bari ɗan saukan mintuna kaɗan. A wannan abin sai a lokacin shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso sai ya kawo Musa Gwadabe nasa fom ɗin cewa ranka ya daɗe, ga wani abu da shugaban ƙasa ya kira mu meeting cewa mu kawo masa ministoci. Baba Musa Gwadabe sai ya zama shock. Nan da na ya ɗauki waya ya kira Salamulla, ya ce masa, "A kaga abin da tsohon nan zai mana, ga abin da gwamna na izo ya gaya min." Sai Salamulla ya ce, "Ah, to ai kai naka gwamnan ma ya zo ya gaya ma, ni na yaron ma bai zo ya gaya min ba." Ban ma shi ya ma rufe shi. To tun daga nan suka san akwai matsala, suka ga cewa an ta san ma lalata demokaradiyya. Da haka in a nutshell, Obasanjo bayi da bakin magana ice wai ana lalata demokaradiyya, domin shi ici moriyarta, shi kuma i fara gurgunta ta.
To, bari mu shiga cikin Kano gadan-gadan. Na san watakila akwai abubuwan da naka kana kaɗa kai a Muhammad Ajigi. A mu shiga cikin Kano ɗin.
Ka taɓo wasu abubuwa da kace watakila su suka fusata wato Obasanjo, har ma da tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar, duk sun yi makamancin waɗannan maganganun cewa da dabara ne ake so kotuna su riƙa ƙwace. Amma ana kallon shari'ar Kano ɗin nan a faifai kuma kamar ta ina aka samu matsala. Amma mu koma zaɓen jihar Kano din mu ga ta yadda kake ganin cewa ku ne asalin waɗanda kuka lashe zaɓe a Kano ɗin.
To, na biyu, gyaran da zan yi da kuma matashi akan maganar Honorable shine cewa kowane ɗan adam ba a rasa shi da laifi. Ba Obasanjo ko a ci gaba ɗaya bai da laifi ba, amma aka kwatanta, aka ɗauki dimokuraɗiyyar yanzu, ai lalacewa ce ta fitasa. In ma ya yi lalacewar, shi yasa ya samu bakin magana. Kuma a lokacin da aka ce an lalace, idan ai an canja gwamnatin, in ka ce za ka ɗauka ne ka cokan daga PDP zuwa APC, to me hana APC ta gyara wannan matsalar? Sai lalacewar ce da ta fi tasa har ya samu bakin magana.
Lalacewar ta fi tasa?
Lalacewar ta fi tasa ai, saboda a lokacinsa, zan ba da misali ɗaya da Kano ɗin, lokacinsa ne PDP ta faɗa a Kano. Kuma irin wannan damar ta wacce ake amfani da ita yanzu da sama da ita ma a wancan lokacin, saboda wayewa bata kai irin ta yanzu ba, yana da ita. Amma haka shi kansa mai girma jagora ya yi haƙuri, Obasanjo ya yi haƙuri, suka haƙura har aka gama. Aka zo shekara ta dawo 2007, aka zo aka hana shi ma takara, aka fito da wasu abubuwa, ya haƙura, ya kawo wani, aka kawo Garban Bichi.
Sai 2011.
Yawa, sai 2011 Allah ya sa kotu ta wanke shi, ya dawo ya takara kuma ya samu. Amma an kada su sun haƙura, ko ba a nan kaɗai aka irin wannan wato a A yanzu ba a yanzu ba a haƙura.
Yanzu ba sa haƙura, ai an kada APC a jihohi da yawa kuma
A'a, ba a haƙura ba. Inda aka kada din ai ana ƙoƙarin a karɓa, ai ba a haƙura yanzu. Ai kowa na kallo. Shine yasa in ce maka ai ba ai sai ka buɗe ƙofa ne za su samu bakin magana. Da ba wannan ƙofar, ya ga abin bai, in ma yayi din ya ga abin bai wuce nasa ba, to shikenan. Amma fa abin ne ya wuce nasa. Kai, Obasanjo a yanzu ya kai waliyi ma a siyasa in aka ɗauka a halin da muke ciki a yanzu ɗin nan.
Duk da abubuwan da Honorable ya
duk da abin da ya faɗa, a lokacinsa ne fa aka yi shugaban majalisar da suke lokacin su Honorable Gali na Abba suke yin abin da suke so a majalisa. Amma fa a yanzu da ake yin magana fa, ba kamar ka ce ba majalisar fa. A wancan lokacin majalisa tabbas tana zaman kanta da sauransu, amma a yanzu kamar ka ce babu ne, babu kotuna, babu majalisa. Haka kusan tafiya ce ake yi kawai, kiɗan ka na jiyo amshin shatan da ake faɗa shine ke tabbata. Yanzu haka wannan ƙofa ce ta buɗu da yake lalacewar ta fi ta baya, wannan yasa har ya samu bakin da zai magana da sauran duk masu magana suke magana.
Eh to, amma mu je Batun zaɓen abin nan, kun sha kafa hujja da zaɓen 2019 cewa ko za ka fara da 2023?
inda babu ba zai ba. To A maganar 2019 duka dama daga nan matsalolin, duk matsaloli mafi girma daga Kano wanda suke faruwa yanzu, daga nan suka ci gaba da faruwa. Kuma wannan matsalar gari ne wanda a nan kakanninmu suke, yanzu haka suna da rai, iyayenmu suke da sauran 'yan uwanmu. Ba ma fatan wannan matsala ta ci gaba da faruwa, muna neman ƙarshen ta, saboda wannan fitina ce ba ƙaramar fitina ba, fitina ce ba ƙaramar fitina ba. 2019 nan abubuwan da suka faru, wato ana a amfanin abu an yi daidai ko ba a yi daidai ba, dole za ka yi amfani da abin da jama'a suke yawan faɗa. To yawan abin da yawa yawan jama'a, abin da jama'a suke faɗa yanzu duka, ka je ka samu wanda shi kawai babu ruwansa, shi ba APC yake ba, shi ba PDP yake ba, shi ba NNPP yake ba, misali a wancan lokacin PDP, ka tambaye shi shin wannan magana zaɓen 2019 yaya abin yake, zai gaya maka gaskiyar lamarin, ce maka a wannan abun, abin da ake ce masa an kwaci mulkin, shi yasa mulkin bai daɗi ba har aka gama shekarun, an gama su ne a firgice.
Menene jama'a suke yawan
Saboda me yasa? Saboda ba kayanka ba ne ka karɓa. Kuma duniya ta gani, ta ga fashin da aka yi da sauransu. Duk da haka mu muka yi haƙuri, ba mu yi wasu abubuwa ba. An je ina, an je ina, muka je har ƙarshe inda ake cewa daga nan kuma sai dai a miƙa Allah. Muka miƙa wa Allah. Bayan mun miƙa wa Allah, aka zo aka to muka ci gaba da abin da muke zuwa yau. Akwai abun kunya.
To, kafin ka shiga in 2023 ka tafi, Bari na koma ga shi Honorable Shehu a Driver.
23.
Kai ka kasance jigo a cikin gwamnatin tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda za mu ce yanzu shugaban jam'iyya na APC na ƙasa. Ana zargin ba kuka lashe zaɓen 2019 ba, wanda ma aka ga kamar gashi nan deputy gwamna da wani sun shiga sun yaga sakamakon zaɓe kamar yadda ake cewa. Ku ya kuka kalli lamarin?
To, a kafin na baka wannan amsa, zan ɗan yi tsokaci akan shi maganar ɗan uwana. A duk da dai ban gan shi da Jan kan ba. Kuma wannan ya nuna mun cewa ba a Kano yake zaune ba, wataƙila bai ma san me yake tafiya a siyasar Kano ba.
Shi ma bai sa jan hula ba, yakan sa ai.
Eh, amma kaga wato ai ita umarni ne Madugu ibada cewa awa 24 kakka cire ta. Wataƙila akwai wani kulumboto da yake cikinta shi sa.
Amma da kuma kun sa jar hula.
A ni ban taɓa sata ba, duk da na fahimci ya take, tunda na taɓa kai ziyara India, na san me ake yi, ni ba zan yi sha'awar saka ta ba. To a kamar yadda na faɗa maka a maganar da ya yi a kan shi Olusegun Obasanjo, still dai zan ɗan ƙara a taɓa wani abu a wajen. Idan kana neman wanda ya lalata demokaradiyya, har yanzu ina kan bakana, ba sama da Obasanjo. Kuma disan mai girma Rabiu Musa Kwankwaso, Obasanjo ya yi amfani da shi. A maganar da yake ta majalisa nagartatta, wannan haka yake. A 2019, a amin 1999, 1999, ai an zo ne da sabuwar, an dawo da siyasa, haka kowa ɗari ɗari iki.
Amma kowa sabo ne.
Kowa sabo ne. Amma a wannan lokutan Obasanjo i kawo irin wannan shaidancin na siyasa, wanda da ya kawo yanzu ba a san illar da zai wa demokradiyya ba. Idan mai saurare na zai iya tunawa, a Gali Umar na Abba daga jihar Kano yake, shine kakakin majalisar dokoki a wannan lokuta. Amma a haka Obasanjo iga ya dame shi, yana so sai an tafi da komai daidai. Da irasa yanda zai yi da shi, sai ya haɗa baki da Kwankwaso. Kwankwaso yana gwamnan Kano a lokacin, ya ba shi umarni cewa a je a tsige Gali Umar na Abba.
Kamar ya a tsige shi?
Eh.
Ba zaɓaɓɓe
Mai ma'ana daga 'yan majalisu tun daga jihar Kano su fara yin tawaye. Sanata Barau Jibrin yana ciki, wani lokacin dan majalisa na ne na tarayya na karamar hukumar Tarauni. Suka yi tawaye, suka kiwa gwamna biyayya, suka ce ba za su yi ba. Kwankwaso bai haƙura ba, ita fi mazaɓar Gali na Abba a municipal, ya taro da shugabannin jam'iyya na mazaɓar, ya ce musu ga umarnin da ike ba su, su je su rubuta takarda cewa sun kori Gali na Abba daga jam'iyyar. Kaga idan akwai ta'annati a demokaradiyya bai wuce wannan ba. Ɗan jiharka, ɗan uwanka, saboda ka yi ma wani mutum biyayya wanda ike so in ruguza demokaradiyya, ka goyi bayan a zo a kawar da jagoran da ike kawo sauyi. Wannan bata faru ba. Gali na Abba ya tsallake wannan saboda mutanen Kano wayayyu ne a siyasa, suka bijire. Ka duba shugabancin mazaɓa, gwamna ibada umarni, suka ƙi. Ina cikin mutanen da muke jam'iyyar ANPP a lokacin. Mai girma Rabiu Musa Kwankwaso, a lokacin aka kirawo mu 'yan jam'iyyar hamayya, muna ANPP, muka zo gidan gwamnati. Gwamnati ta ba da umarni, ta ba da kuɗin da za a yaƙi Gali Umar na Abba a Kano Municipal, ta ba da kuɗin da za a yaƙi Barau Jibrin, yana chairman na appropriation, wanda shi ne silar zuwan Mamman Mai Fata majalisar dokoki, ƙosashe kuma ika da Gali na Abba. Duk Najeriya sai da demokaradiyya ta girgiza.
Da aka kaɗa shi.
Da aka kaɗa su, kuma daga cikin gidansu, kuma da san Kwankwaso, Obasanjo kuma ya amfani da shi aka yi wannan, suka yi antifati. Su ma sati ya zagayo suka yaƙi Kwankwaso, suka zo yaransu duka da tag ɗinmu na ANPP Suka rama.
ma suka kada shi.
Shine sila zuwan Malam Ibrahim Shekarau gwamna a jihar Kano. To idan mutum da wataƙila ba su da tarihi ko ba a gabansu aka yi ba, idan ana maganar yi wa demokaradiyya fyaɗe, Obasanjo ko mai girma Rabiu Musa Kwankwaso ba su da bakin yin magana. Su suka fara haifar da wannan matsala. Mu dawo maganar zaɓenmu na dubu biyu da
To mu je a gurguje saboda mu samu mu taɓa abubuwa da yawa.
Kasan wato su kullum tunanin ɗan Kwankwasiya, I'm sorry to say, gajeren tunani ne da su, saboda sun ce su makafi ne. Idan ka ce in mutum ya ce shi makaho ne, to baya kallon ilimi, baya kallon dacewa, baya kallon daidai, kawai yana bin abu ne idonsa a rufe. Amma a kotuna su ne Ba haka ake so ba.
Amma ba haka ake so a bi shugaba.
Ko addini cewa yi in za ka yi biyayya ga shugaba, ka rinka bin sa bisa da'a da dokokin Allah. Idan ya kauce, a dawo da shi sai ci. Lokutan da ka zama a makance, to za a jefa ƙaramin da aka ga dama. Wannan ne ta sa ka ga wayayyu ba sa yin Kwankwasiya. Ai za ka ji Sule Lamido, mai girma tsohon gwamnan jihar Jigawa, ai ya faɗa, ya ce Kano, ya ce hurriya ce ta Malam Aminu Kano.
Yau a wayi gari a mai da mutanen Kano 'yan ƙauye, wani mutum izo isa muku jan hula, wai kana yawo kai adanka da mutuncinka da darajarka. Shi yasa ka ga dan uwana ya kisawa, saboda ya waye, a Abuja yake. A misali, ai to yanzu ka gashi da ita, ya ga ban gashi da ita ba, mai saurare na bai gashi da ita ba, saboda ka waye, ka saka shaddarka mai kyau, wani mutum izo i dasa ma jan wani abu, ai wannan kai kauyanci a ciki.
Kana magana kan zaɓen.
Don haka zaɓen 2019, kamar yadda na faɗa, kotuna su ne gatan talaka. Nan ne ake fitar da mutumin da ike da gaskiya a bashi kayansa, wanda bai da ita a gaya masa bai da ita.
Kuma hakan aka yi.
Ai ina kai ka ne. Da haka zaɓen 2019, hukumar zaɓe ita ce take ayyana wane ya ci zaɓe, kuma dole doka ta ce wannan wanan da aka ayyana shine wanda za a rantsar. Idan kana da wani abu na kuka, sai ka tafi gaban shari'a, amma gaban shari'a ka je mata da hujja, ka je mata alkali ko a gabansa aka yi kisa misali, to fa ba ruwansa, shi fa ba shaidar ka ba ne ba. Idan an je gaban kotu, hujja ike so ka zo masa da ita wadda za ta gamsar da kotu cewa wannan kisan da aka yi gaskiya ne an yi. Idan baka da hujja, soki burutsu za ka yi. Ba su kama hujja ba ne a 2019, shi sa da suka je kotu suka rasa damar da suke hasashe. Amma in akwai mutumin da ici moriyar kotu, ai bai wuce Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba.
Ta ina?
Yawa, lokutan da Malam Ibrahim Shekarau yi masa white paper, lokacin da aka kafa committee of inquiry na zargin badakala da ake zargin Rabiu Musa Kwankwaso, mai girma tsohon gwamna, ya yi a gwamnatinsa da ya yi a 1999.
Zuwa
Ai kaga da yake Malam Ibrahim Shekarau mai ilimi ne, mai hankali ne, da ya zo sai ya ce ya kafa committee of inquiry. Wannan kwamitin su je su binciko zarge-zargen da ake wa mai girma tsohon gwamna Rabiu Musa Kwankwaso. Suka je suka binciko, suka kama hujjoji, aka kawo, aka ce lallai an kama Rabiu Musa Kwankwaso da laifuffuka, don haka an masa white paper. Wannan white paper ita ce ta zama masa alaƙaƙai idan ka lura.
Har ta hana shi takara.
Har ta hana shi takara. Ba wanda ya hana shi takara illa laifukansa, don ga an tabbatar.
To amma shi Shekarau ana ganin kamar ya yi abin da zai amfane shi ne.
Ba magana amfani ba ne ba, magana al'ummar Kano ne da aka taba musu haƙƙi.
bai samu.
Ai wato idan ka gangaro, shine kuskuren da suka yi a zuwansu gwamnati yanzu. Ka zo gwamnati idan ka a rufe, ka zo da gilli, ka so da ƙyashin waɗansu mutane. An yi abu bisa doka, an mallaka musu ko wurare, ko sun siyi wurare ko kaza, no matter what ya faru, a doka aka yi musu. Amma ka zo ba kwamishinoni, ba su halewar majalisa, ka rugurguza mutane, duk abin da ake kiran Kano center of commerce, cibiyar kasuwanci, amma ka zo ka tarwatsa dukiyar al'umma na biliyoyin kuɗi, ka sa bakin gilas.
Ga ajin
Bari sauka a wannan gabar. To idan da akwai wayewa, idan akwai bin doka, shi sa na ce ma ba su san doka ba. Da akwai bin doka, da sai sun ga irin abin da Malam Ibrahim Shekarau ya kafa kwamiti, sannan abu akan a ka'ida ka siyi abun nan ko ba a ka'ida ka siya ba. Amma suka yi blindly saboda ba su san dokar ba. Yasa ta zama musu matsala. Duk mutumin jihar Kano har ya bar duniya ba zai daina jin kunci a zuciyarsa na wannan ta'adin dukiya da aka yi a jihar Kano ba. Wannan shi Ba gyara ba ne, ta'adi ne.
Ba gyara ba.
Ka zo ka gara ka ce ka ƙwace wurin, gwamnati ta kwata, yau ta riƙe shi a hannunta, maybe ta ce ma ta saka ɗalibai 'yan jami'a su zo su yi amfani da wajen, ko ta ce ta ba da gurin haya.
Da a ce ka rushe shi.
Amma ka ruguza dukiya, kai ba kai ka haifi garin nan ba, kai ma zuwa kai yanda kowa izo, watakila ko haifarka aka yi ko kaza ko kaza, amma ka rinka cewa wanda duk isai kaza ya sai banza.
To
Ba daidai bane ba. Da haka zaɓen 2019 zaɓe aka yi, sahihin zaɓe, kuma suka ce suna da kuka, suka tafi gaban kotu, ba su iya gabatar da hujjar da ta gamsar da kotu ba, ba su iya yin nasara ba tun da ba su da nasara.
To zan koma ga Muhammad Ajingi, amma kafin ka ce wani abu, watakila yanzu tunda an kawo kan gabar ma da zaka shigo zaɓen 2020 da Uku kafin mu je ga waɗannan shari'un da yanzu haka aka yi na ɗaya, aka yi na biyu, ana jiran kotun koli. Bari a gurguje mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa, ko in ce yadda wannan muhawara take kasancewa tsakanin bakin namu guda biyu, wato jam'iyyar NNPP ne da kuma jam'iyyar APC, wanda muke duba yadda zaɓuka suka kasance da kuma yadda ma siyasa take tafiya da kuma yadda shari'u suke taka rawa wajen daidai ko rashin daidai kamar yadda ake zargi. To yanzu lokaci ne da za mu ɗan numfasa kaɗan mu tafi hutun rabin lokaci, amma idan muka dawo shirin zai ɗora. Kada ku matsa daga akwatunan talabijin ɗinku, ga mu nan tafe, ku dakace mu. To masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne da Honorable Shehu Isa Driver, wanda tsohon mai taimakawa ko mashawarcin gwamnan Kano ne na musamman, wato akan harkokin yada labarai, da kuma Alhaji Muhammad Abdullahi Ajingi, wanda ɗan siyasa ne, babban jigo a jam'iyyar NNPP a Najeriya. Malamai, barkanmu da dawa.
Sannan mu dai.
To bari in koma gare ka. Ɗazu kafin mu tafi hutu rabin lokaci kana son ka yi magana, amma dai a shimfiɗar da ka ɗauko ɗazu daga zaɓen 2019 ka shigo ta 23, inda kake nuna an yi murɗiya da zalunci.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Zan dan koma baya, akwai maganganun da Honorable zan yi magana a cikinsu. Na farko ya yi magana jar hula. A cewa da bai gani da ita ba, yana ganin wayayyu mutanen Kano, da maganar mai girma Sule Lamido cewa mutanen Kano mutane ne masu yanci, amma an kamar wawantar da su, an sa musu jar hula. Wato kowanne mutane masu kima suna da alama. Duk mutane masu kima suna da alama. Kuma na yi farin ciki da zuwantar da wannan jajayen kujerun.
Waɗannan haka muke yin su.
Na gode, sun maye gurbi. Yawwa, suna da duk mutane masu kima suna samun alama wacce take nuna waɗannan su ne suwa.
Kamar ka ba mu misali.
Yawwa, kamar ka ce tuta ce. Najeriya tana da tuta, Nijar na da tuta, kamar wani alama, akwai alamar da ya kamata in Yawwa, a gane.
Kore da fari.
Yanzu da Tinubu yake da hula mai wannan wacce ake sakawa abin nan na ita, a matsayinka na kusa da Ganduje, bai kamata ka zo nan babu wannan hula.
Amma shi Dr. Ganduje kansa bai sa wannan Kuma ba su sa sharaɗi cewa
Yana sa ta. Wacce ta wannan ba sharaɗi, duk wanda ya ce maka sharaɗi ne, ba sharaɗi bane ba.
gaba. Ba sharaɗi bane.
Ba sharaɗi bane ba, sa jar hula ba sharaɗi bane.
Amma ka ji bayanan mai girma tsohon gwamna kuwa?
Duk wanda ya ce sharaɗi ne.
Ya ce ana ɓoye jar hula a mota, sai za a zo gabansa a gidan gwamnati sai a sa. To yana kallon masu yin irin wannan.
Mu dai mun sani ba sharaɗi bane, amma kuna iya faɗa.
To shi yasa ba koyaushe kake sawa ba.
Sannan na biyu, Yawwa, na yawwa, ganin kuma baka gani da ita ba. To masalan akwai gunda akwai abin da dole kai kuma za ka yi amfani da shi kai tsaye, ba daga gida na tashi ba, daga makaranta na tashi na kuma zarto nan. Sannan ni kuma a tsari na abin da ya shafi da makaranta da masallaci, to na tsara suna raba su da duk abin da ya shafi ire-iren harkoki na siyasa. Nan an zo dukkan mu gaba ɗaya mutane ɗaya ne, ina yin wannan.
Wannan zaka dawo cikin mu kenan, mai sai ɗora aƙidan.
Ina wannan mun raba su, mun raba su.
To mu je Game
Yawwa, ba kamar yadda da yawa ake yawa. To abin da ke akwai, yawa, sai na karkare, akwai magana ɗaya wacce suke kafa hujja da ita ta Sule Lamido. Shi ya buɗe baki ya ce mutanen Kano na da yanci, an mai da su kaman bayi. Ai a Jigawa aka mai da mutane bayi.
Kamar
A daidai lokacin da ka gama gwamna, aka rasa wanda zai gwamna, zai takarar gwamna a Kano sai ɗanka, wanda jagora yana daga cikin abubuwan da shi baya yi. Kaga a nan ne kake son mutane su zama bayi, sun bauta maka, su bauta ma ɗanka. Wannan shi dole wannan martanin dole zai karɓe shi. Ai dole shi ya haska masa, ai shi yayi ƙoƙarin mai da mutanen jihar sa bayi.
To amma ba su samu nasara ba.
Ko da ba a samu ba, ai wannan son zuciyar da abin da ya sa bai samu nasara din ba. Don haka a can ne mutane yake ƙoƙarin ya mai da su bayi, Allah ya ƙwace su. So don haka mutanen Kano har yanzu a Kano babu wasu wayayyun mutane da suka kai mutane masu sajar hula. Saboda dalili da ya kawo suka zama su ne mafi wayewa, su ne wanda za su iya zuwa akwatu su je su tsaya su yi zaɓe, su zaɓo wanda suke ga ya cancanta kuma ya ci zaɓensa. Sanin ya an cancanta kai zaɓe ka ci zaɓe kuma wannan a ai ba su tsayawa. Abinda aka dogara da shi, Malam Umar, tun kafin a shiga zaɓe, yan uwanmu ne suke APC, mu muke yin NNPP.
A matsayin mu na 'yan jihar Kano, duka tattaunawar da muke yi saboda rashin kyautata mutane, wallahi na gaya maka, ba ma a cikin kai tsaye ba magana siyasa ba, tun kafin mu shiga zaɓe suke ambata wannan maganar, za ko kun ci ma kwata za a yi.
Tun ba a shiga zaɓen.
Tun ba a shiga zaɓe ba. Ran da muka zo za a shiga zaɓe, akwai wanda ke ƙane ne a gurin mahaifi da mun zo mun je mun dawo, bayan an fara zaɓe mun zo mun samu ba mun tsaya a wani wuri haka, sai gashi ya to yana zuwa ya ɗana ya in ce ya sai ce ai ya na kira distinguish kaza kaza, ya kira Kabiru Gaya, ya ce masa ya zaɓe, sai ya ce ga munan an fara ana yin zaɓe ai, sai ya ce kai zaɓe ku rabu da su, ai an gama. Ƙarfe 10 fa, ai an gama, su sun gama. Sai in ce to shikenan, in ce to ka sani ku yake mayarwa haka, ku da kuke nan ƙauye, amma mu ba za a gaya mana wannan ba tukunna.
Shi Kabiru Gayan ne ya ce an gama
Yake a yanda yake gaya mun, ya kira su a waya, yaron Abdullahi Mahmud Abdullahi Mahmud Ajingi.
ya ce musu an gama zaɓe.
To sai yake cewa ai ya kira su, ya kira can, sun ce ai zaɓe ba wani magana, kawai su kwantar da hankali.
Amma honorable yana maganar irin hujjoji da ake da su wani lokaci idan aka tafi gaban kotu, kotu tana kallon hujjojin da
Wato kotu ban son mu tsawaita magana, amma ni a yanzu har na kai kusan matakin da da wuya mutum ya mun wani abu na iya tafiya da shi kotu, saboda yadda na kare da kotu. Ni gaba ɗaya kwata-kwata na kare da kotu, saboda gaskiya gaskiya a hankali na da shekaru na kuma da a taƙaice na ɗoran ma 40, to yanda nake fahimtar abubuwa yau da gobe, to na fara yanke ƙauna daga kotu in ce ina da wani haƙƙi da za a ce wai talaka yana da wani haƙƙi a kotu, babu shi.
Amma har yanzu ana kallon irin shari'un da ake, watakila dan ya shafe ka ne a jihar Kano, shi yasa baka kallon sauran jihohi.
A'a, sauran jihohin me ke faruwa? Ai su ma sauran jihohin kusan da san abin da ke faruwa Kano da yawa shi ke bibiyo baya. So don haka ba maganar hujja ba ne a kotu. Mutane da yawa suna magana, me yasa wayannan din suka zo baki da yawa bangarori daban-daban suke magana? Ko ina jin kwanan nan Falana yayi magana cewa ma a duniya ma dimokuraɗiyyar da ake, ba inda ake zuwa kotu a tabbatar da zaɓe sai Najeriya. Ya kamata a cire wannan abun a ciki, saboda shugabanni sun fara, musamman gwamnatin APC ta fara amfani da kotuna wajen karɓar kujera ta miyar tata. So don haka gyaran da nake yi shine a nan cewa babban kuskure ne da kuma cewa kamar za a mai da mutanen Najeriya ba san abin da suke ba. A yi abu shekara kusan 20 baya, a ce har yanzu shi ake koma mawa. To shin da APC ta karɓi ƙasar, wai ba gyara ya kamata ta yi ba? Sai a ta korafin Obasanjo har yau, har yau korafin Obasanjo ake. Ai karɓa muka yi da mu fa aka zaɓi APC a 15, ko ba da mu aka zaɓe? Da mu aka zaɓe ta. Tun da an zaɓe ta da mu ne a kawo gyara. Tun da muka zo 18 muka ga abin da ake tafiya, muka haƙura. Duk abin da ake da mu aka yi, mu muka yi gatan da aka zo aka ci zaɓen nan, aka yi komai. To don haka gyara ne abin da ya kamata a yanzu, ba wani korafin Obasanjo ba komai. Mafi kashe ƙasa, mafi rugurguza al'amura, wannan gwamnati ta APC ta take ci gaba da karere abubuwa. Don haka Obasanjo duk abin da ya faɗa ya samu damar ya faɗa ne, saboda mai yanda na faɗa da farko, an samu matsalar da ta wuce tasa ne. Don haka yanzu mu babu ruwanmu da tasa, an wuce tasa. Yanzu muke magana an karɓa don a gyara, don haka a gyara.
Yanzu kuna zargin cewa ana amfani da kotu ne don a kassara nasarar da jam'iyyar NNPP ta samu ko Kwankwasiya a jihar Kano.
Yawwa, ba NNPP kadai ba, kusan dukkanin jam'iyyu. Ka kallaci abun kunyar da aka yi a Zamfara, abun kunya ne wanda aka yi a Zamfara, inda PDP take. Yawa, abun kunya ne, abun kunya ne wannan. Dukkaninsu suna ina za a zo a tara mutane a ci zaɓen, a ci zaɓen saboda ba kyautata mutane.
Amma a jihar Nasarawa an samu akasin haka, domin kotu ta ƙwace nasarar da AA Sule na jam'iyyar APC ya samu. Amma bari in je ga watakila zan dawo kanka nan gaba. Honorable Shehu, ka ji kalaman da shi Ajingi ya gindaya, kuma ni a farkon farawa ma ina kallon Dr. Kwankwaso da Ganduje kamar abu ɗaya ne a tsarin siyasar jihar Kano. Amma me ya kawo irin waɗannan farraka wanda har aka ja layi?
To alhamdulillah, na farko dai ina so in gode wa shi dan uwana a bisa yadda ya yadda cewa Obasanjo nan shine ya fara haifar da laifin nan.
Amma wannan ya fi yawa.
A karan farko Ai ka san shi wato wanda ya fara aiwatar da zunubi, an ba mu tarihi a cikin Ƙur'ani na 'ya'yan Annabi Adamu wanda ya fara kisa, har yanzu in an yi kisan nan sai an rubuta masa zunubi. To haka Obasanjo yake, duk abin da aka yi na ta'annati a demokaradiyya sai an rubuta masa zunubi, domin shi ne ya fara assasa wannan ta'annatin. Abu na biyu da yake maganar cewa bai gamsu da da'awar da mai girma Sule Lamido ya yi cewa Wanda suke sa jajayen huluna, an mai da su bayi, ana bautar da su saboda son zuciya. Bari in bashi ɗan ƙaramin misali, kamar yadda ya kawo na mai girma Sule Lamido, cewa ya kawo ɗansa. Yanzu haka a ƙaramar hukumar mu ta Tarauni, ɗan majalisar tarayya mai ci Muktar Umar Yarima, 'yar Kwankwaso yake aure ta cikinsa. Kuma duka waɗanda suke wa Kwankwasiya biyayya da wahala, da waɗanda suke akwai manyan professors da manya-manyan 'yan boko a ƙaramar hukumar, ya danne su i kawo mijin 'yarsa. Kaga wannan ƙarar son zuciya ne.
To.
Idan ka tafi ƙaramar hukumar Kabo da Gwarzo, akwai ƙanin matarsa.
Har ila yau.
Eh, ƙanin Sule Garo. Shi ma yarsa matar Kwankwaso ce a yanzu. Shi ma shi ike kawowa a ɗan majalisar tarayya, yanzu ma shi ikawo aka kada shi. Kai, bari mu ƙari, wallahi uwa uba shi kansa gwamnan mai ci yar Kwankwaso ike aure. Yanzu a ce duk Kano
Amma ba yarsa ce ta cikinsa ba kamar yadda ake.
Yar wanka ai yarka ce, kuma a hannunsa ta tashi, a hannunsa take. Ya ɗauko surukinsa i kawo i dasa wa mutanen Kano a gwamna. Banda surukansa, hukumar alhazai yanzu haka shugabanta surukin Kwankwaso ne.
So kana nufin ba abin da ya bambanta su da
Idan ka tafi idan ka tafi wanda ake a Karma, shugaban hukumar Karma,
Shi ma sirki.
Shi ma sirikin Kwankwaso. In kana ina baka lissafin waɗannan abe baɗan, ina ga ɗan uwana zai tashi ifita ba tare da yi sallama ba, saboda zai gamsu cewa so ana bautar da mutane.
Ba su da bambanci da Sule Lamido.
Ai Sule Lamido ai wali ne. In ka ga bautar da mutane da shi Rabiu Musa Kwankwaso yake yi a jihar Kano, abin zai ɗaga maka hankali. Banda yadda ake tunzura yara ana ɓata musu tarbiyya. Kwana-kwanan nan ƙaramar yarinya 'yan shekara 16 take da'awar za ta ɗaura bom a jikinta ta shiga cikin 'yan jam'iyyar APC a tashi da ita, a da'awar aƙidar ita 'yar Kwankwasiya ce. A gaban ku kwamishina ya zo, kwamishina mai ci na filaye na ƙasa da safiyo, ice idan aka karɓar musu zaɓe, jihar Maiduguri sai ta fi Kano zaman lafiya, jihar Zamfara sai ta fi Kano zaman lafiya.
Wannan ai fushi ne kawai za a iya.
A yi kana fushi sai ka hankalinka ya bata. Tarbiyyar da aka ba su kenan. Ai dukkan ɗan Kwankwas, ni ban taɓa ganin ɗan Kwankwasiya mai gemu ba ma sai yau. Shi yasa ka ji na ce ni ban yadda ma cewa Kwankwasiya kike yi ba. Ni ban yadda ɗan Kwankwasiya ba ne wallahi, saboda ko kwana 2 ba a yi ba suka tara Ɗan Bilki Kwamanda a cikin airport suka masa ta'addanci. Yanzu haka in ka ji furcin da suka rinka yi cewa za su kashe alkalai, za su yi katsa, duk mai hankali mai ilimi idan aka kware shi kotu yake tafiya. Nan ne gurin da yake ƙasa ta tanada ka tafi mata da hujjoji da bayanan da ake
Eh, amma kafin mu yi nisa, wannan kwamishina da kake magana, gwamna ya ɗauki mataki a kansa. Wannan bai nuna cewa an nuna dattako da
Ba wannan ne dalili ba, wannan ne abin da ya kamata ba. Sakataren gwamnatin jihar kansa Baffa Bichi, shi ma kalaman da i, me yasa ba a sauke shi ba? Cewa za su hura usul su kira jihadi, a fito kawai a mutu. Me yasa ba a ɗau mataki? Me yasa ba su sauke shi ba? Me yasa waɗancan da suka yi ta'annatin ba a kama su ba? Ba sa bin doka. Wato dole sai an eliminating Kwankwasiya a Kano. In ba haka ba Dole, saboda za ta zama barazanar ta'addanci ne a Najeriya.
Sai an kawo da Kwankwasiya.
So duk wanda baya ganin girman jami'an tsaro, baya ganin girman malamai. A gaban ku fa Sheikh Pantami je Kano, ya je Kano a airport suka cire masa hula, suka ci mutuncin.
A wannan ai sun ba da sanarwar ɓata gari ne, ba lallai ya zama ma 'yan jam'iyyar watakila 'yan Kwankwasiya.
To ɗauki Ɗauki ma wannan ne tunda ka zama lauyansu.
A'a,
Ai Aminu Wali, ambassador Aminu Wali, tsohon minista, tsohon ambassador, elder a Kano, a fadar mai martaba sarkin Kano suka cire masa hula, suka ci mutuncinsa. Idan ka dawo, ba jimawa suka je ranar rantsuwa, mai martaba sarkin Kano, wanda shine mafi daraja mu a wajenmu a addinance da al'adarmu, shine uban ƙasa, a gaban shugabanninsu suka rinka jifan sarkin Kano.
Yanzu wayannan su ne. Wallahi ni in na ga mutum yana Kwankwasiya, wallahi addu'a nake masa Allah ya raba shi da ita. So ya ɗauki hanyar da zai halaka.
To bari in je ga ajin a ina so ka fara min magana akan Rusau ɗazu da ya ɗauko kafin ka gangaro zuwa ga irin wannan ta'addanci da an sha zargin Kwankwasiya da harkar ta'addanci da son ta da zaune tsaye, amma ka fara da maganar Rusau.
Yawwa, to, da ya To har yanzu Akwai yadda ya kawo maganganu da maganar ta'addanci da sauransu. Ina ganin idan da za a kama 'yan ta'addan siyasa, to da a APC Gandujiya ta Kano babu abin da zai rage.
To su kamar ba
Shugaban jam'iyyar APC ka cokan kar a tafi kan kafin a kai kan ƙanana. Shugaban gaba ɗaya shi kansa Abdullahi Abbas ya fara irin wannan munanan kalamai da janyo fitina da abubuwa iri daban-daban.
Ya fara irin
In dai ana neman ɗan ta'adda na farko wanda ya shuka yake ƙoƙarin a yi ta'addanci, to ni ban ga wanda ya sama da shugaban APC na jihar Kano ba, saboda shi ba abin da kalmar da bai faɗa ba. Kuma wannan tana nan ajiye an faɗa, amma fa shi ba abin da aka yi masa, ya kuma ci gaba da riƙe wannan kujerar ta shugabanci har zuwa yau da ake magana.
Ya ce haka Kalamanku take na siyasa a jihar Kano.
Ina zuwa Ai ina kai ka yanzu. Shi ai ba shi dan Kwankwasiya ne, ai shugaba ne gaba ɗaya na APC.
Amma product ɗin waye? Abdullahi Abbas yaron Kwankwaso ne.
To har yanzu to shi ma Ganduje shi ma Ganduje yaron Kwankwaso ne.
Haka ya raine Haka.
Kai kanka yaron Kwankwaso za a kira ka tana ƙarƙashin yaransa kake aiki.
A ni ba ni ba yaransa bane, gaskiya.
Na sani a ƙarƙashin yaransa kake aiki. To idan muka ɗauki wannan kalmar ta cewa ana yin wa'annan abubuwan, wannan wa'ansu abubuwa ne wanda kawai wasu suka dasa. Maganan malamai da ka ce cewa da sauran ko ka ga mutum da gemu kamar ni, na san mutane mafi yawa wanda suke malamai na ne. Bari in ɗauko maka ɗungurungun da baki da su Malam Aminu Daura.
Sheikh Aminu Daurawa ko? Eh, amma
Sai magana tarbiyya, dole wannan magana tana da muhimmanci, tana daga cikin magana da na kusan ne magana akan ta, magana tarbiyya. Ban ga wanda ke ƙoƙarin gyara tarbiyya ba kamar gwamnatin Kwankwasiya. Zan baka misali.
Saboda ana Hizba tana kame
Lokacin da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine mutumin da ya kafa wannan gidan ainihin gyaran hali na ladabtarwa wanda yake Kiru. A lokacin Gandujiya rufewa akai. Lokacin Gandujiya wani ta'addanci ne baya a Kano? Mutum nawa ne aka kashe adadi a ainihin wato a garin karɓar waya, wanda yau abin ya zama tarihi?
Wannan ai 'yan ta'adda ne suke.
A'a, A'a, 'yan ta'adda duk daga ciki suke ai. Ka gane ko?
Daga 'yan APC ne.
Daga gwamnatin ne lokacin nan ai ba aikin yi.
Ita gwamnatin ke so a yi haka.
Ina to ai ta inda za a kai matasan su samu abin yi, a gyara musu halin ai rufe.
Oi,
Amma gwamna ya nuna maka cewa ya damu da tarbiyyar matasa, yana ci gunda ya fara zuwa Kiru, ya fara zuwa wannan gidan.
To, Yanzu an kawo ƙarshen sata karɓan waya.
Kana ji ko? Ka sake ji?
A tambaya ne, ni ba ɗan Kano ba.
Ai tambaya ka kai kiɗin jarida ne, kana bibiyar labarai. Ta sake ganin matsalar kwacen waya a Kano? Ka sake ganin wannan matsalolin ta'addanci a Kano? Babu su. Saboda menene? Gwamnatin da take gyaran da gaske ta zo ta kawar da su. Wannan kenan. Sai maganar malamai. Maganar malamai tana da faɗi sosai. Ni ɗin nan ban da hanyar da ta wuce duk abin da ka ga ina yi a koma bayan harkar karatu ne. Duk abin da nake yi a koma bayan harkar karatu ne. In za lokacin yana da karanci. Da farko da abin da aka fara so kan mana Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kenan lokacin 2000, daga 2001 2002 muna karatu, muna zama tafsirin Malam Jafar lokacin da Malam Ibrahim Shekarau ya fara fitowa. Sai da aka waye gari, ko da na ga kalanda na gwamnoni, daga cikin gwamnan da ban son da gani shine gwamnanmu na Kano, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, saboda wannan maganganu. Amma a hankali in bi in bi sai na gane.
Kai ma da farko an cusa ma
Da farko wannan abin an zo an cusa min shi, kana ji ko?
Na'am, eh.
A hankali na bi na bi muka zo muka yi shekaru aka yi komai. Sai da na shiga gwamnatin, muka shiga muna tafiya, ana tafiya da mu, aje nan, aje nan, an samu kaza, aje nan, aje nan. Sai na fahimci duk abin da ake faɗa din, sai na gane ba haka ba ne. Tun daga wannan lokacin da na koma Da na koma ɓangaren Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, na fahimci cewa duk wanda suke maganar da nagarta da tunanin gyaran al'umma ya fi su.
Kwankwasiya.
Daga wannan lokacin na koma, kuma tun daga lokacin nan shi nake bi a tafiya kuma da kyakkyawar fahimta. Sai abin da ya shafi a gurguje mun ce ba mu da lokaci.
To, a gurguje saboda lokaci na
Magana abin da ya shafi malaman addini, kowane ɓangare.
A da cikin minti 2 kai mana magana akan Rusau. Shi honorable ya yi zargin cewa wannan dukiyoyi da ƙwace su aka yi ma da ya fi alfanu fiye da a ce an rushe.
To wannan a Plan ɗin kenan ya kamata. Akwai abin da ya faru kwanan nan da ministan babban birnin tarayya Wike ya ce zai karɓi Akwai hanya tana nan, tunda mu mun san wurin. Hanya ce duk da aka jona masa sai aka ce masallaci. Ka san kasan nan, wato akwai abin da na
Can ma Kano sharri aka yi a wasu abubuwan.
A'a, shi na son kawo ka ne. Sai aka ce zai rusa masallaci, kuma magana ne aka yi wani fili da ke gaban masallaci wajen Yar'adua Center.
Na sani,
To za a biya diya, ya ma ce a tambayo diyar, amma sai aka ce masallaci zai taba. To a ƙasan nan idan ana son a maka illa, to duk wanda ya haɗa ka da addini ya riga da ya gama cutar ka. Shi haɗa shi aka yi da addinin, kuma shi ke taimakon addinin a fili tun daga kan hukumar Hizba.
Amma ana cewa Dr. Ganduje Khadimul Islam wanda ba a yi wa.
A'a, wannan duk suna ne na abin nan ko. To a ƙarshe abin da nake son ja maka shine cewa filayen, me sunan filayen da suke cewa din ya danga kowa akwai abin da yake kallo, shine ra'ayinsa. Wannan filaye da ake magana ci ake faka filayen masallaci. Filayen masallaci ake kiransu, filin masallacin Idi, filin makaranta. Kano in baka kara mata filin masallaci ba, za ka rage mata ne? Gari ne wanda kullum sake haɓaka ake yi. Duk filayen da suke waje ana fa gina kasuwar a waje, me zai hana a je can ai maza maza? Wato abin da na fahimta, ita gwamnatin wato tsohon gwamna wannan Dr. Abdullahi Ganduje, gwamnati ce ta hada-hada fili kawai. Ni ban san abin da ya yawaita a gwamnatin ba in ba hada-hada fili ba.
To bari a gurguje saboda lokaci, watakila a cikin mintuna 4, honorable, me zaka ce akan wato waɗannan zarge-zarge, ko kuma dai mu je ma ga halin da ake ciki yanzu na zaman ɗarɗar a jihar Kano, wanda ake ganin idan fa kotun ɗaukaka ƙara ta yi hukunci saɓani, ta sake hukunci irin wannan da aka samu daga kotunan nan biyu, to watakila da wuya fa a zauna lafiya. Kuma kai ma ka yi zargin cewa 'yan Kwankwasiya suna da alamun ta'addanci a tattare da su.
To na farko dai ina so in wa dan uwana gyara a bisa yadda yake cewa yarfa ake yi wa shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso akan magana addini. Ka san kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. A kafafen yada labarai kowa ya ji inda mai girma Rabiu Musa Kwankwaso yake cewa duk malamin addinin da isa ke shiga harkarsa ta siyasa, to shi kuma zai hau mamba, in malami ya hau mambarinsa na masallacin Juma'a ya taɓa harkarsa ta siyasa, to shi kuma zai hau mambarin siyasa ya saka yaransa su ɗuɗɗura mu ashar.
Yayi wannan a baya,
Yara yake kaji wannan yara yake gaya wannan su ci mutuncin limaman masallatan Juma'a, ka ce a ɗuɗɗura wa malami ashar, wannan ba hankali a ciki. Ɗaya kenan. Na biyu, ya sake yin maganar ina sai da yake maganar cewa gwamnati ce da take so ta ɗora matasa akan daidai. Ɗaya daga cikin kamfen ɗin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a baya, ya yi kamfen lokacin da yake cewa ina matasa, kowa sa jan taɗi, duk mahauci ya san me jan taɗi, kowa ku fito da kayan aiki. Wannan ja ba sai an faɗa ba, idan mutum imana ba daidai ba a ba shi gora ɗan ujile ko ya juju ta zaga. Wannan duka kalamai ne na ta'addanci, kuma yara ike gaya 'ya'yanmu da jikokinmu, kuma so yake ga Kano a wannan turba. Sannan uwa uba, lokacin da gwamna Abba Kabir Yusuf ya tafi yin ta'adin gidaje da shaguna da dukiyoyin al'umma, yaran nan irinsu ya sake ɗiba ita fi da su ana rusa dukiyar mutane suna satar kayan jama'a.
To amma honorable, me yasa ba son taɓa abubuwan
Ai bari bana ai idan mutum yana so i koyar da tarbiyya, ai ba za ka tafi da waɗannan yaran ka nuna musu hanyar lalacewa ba. Shi sa muke gudun abin da zai haifar. Uwa uba, abin da kake magana wannan, duk abin da suke faɗa zancen banza suke yi. Shi ɗan da zai mutu laya ba ta masa, kuma jinkirin kai gawa baya hana binne ta.
Na ce me yasa ba kwa son taɓa abubuwa na arziki kamar auren gata na zaurawa, kai ɗalibai karatu ƙasashen ƙetare da irin ayyuka kamar yadda zai ce an kawo ƙarshen satan waya a hannun al'umma da sauransu? Me yasa ba a son yaba wa?
To na auren zawara wallahi abu ne mai kyau, amma idan da za a bi shawara ta al'umma, 'ya'yan zawarawan ya kamata a taimaka, su ne 'ya'yan marayu. Baka buƙatar Ba aurar da iyayensu ba.
Aurar da iyayensu.
Ai a wannan duniyar da muke ciki ta tsadar rayuwa, ba magana aure ba ne ka ba mutum bayi da abin yi, ba magana aure ba ne na ka ɗora mutum ƙarin responsibility. Mafi yawan waɗanda aka yi wa auren nan ƙari ne suka yi, kuma 'ya'yansu suna cikin musifa na talauci da yunwa.
Maimakon kuɗaɗen da ka ware, kana jin fa muna girmama Malam Aminu Daura, amma har kuɗi aka ware, miliyoyin kuɗi, wai na kaɗe-kaɗe da nishaɗi a gidan Hizba, a yi kaɗe-kaɗe da nishaɗi, wai za a aurar da zawarawa. One na biyu, idan kana yin magana kamar yadda ka ce, ba ma taɓa ba ma taɓa Sorry, ka ce
A minti ɗaya mu saboda lokaci. Har karatun yara.
Magana karatun yara shi ma abu ne mai kyau idan ka ɗora shi a layi na gaskiya.
To wannan ba
Amma na farko, akwai zargin cewa makarantun nan akwai shiya ta wa'annan 'yan Kwankwasiyar Shugabanninsu a yanzu kamar Skyline University, in kana bincika irin wa'annan, kuma yanzu ina hankali ka ɗauki mutum ɗan jihar Kano ka ce ka tura shi ije ƙaro karatun digiri na biyu akan history, kuma ka je ka kai shi Gambia ko ina ne?
a ciki.
Alhaji, kana da university private a jihar ka. Yanzu ka ga akwai Al-Istiqama, akwai Azman, akwai Skyline University, ba adadi private.
A cikin
Sannan ga naka na gwamnati, akwai KUT Wudil, akwai Northwest University, akwai Sa'adatu Rimi da mai girma Dr. Abdullahi Ya mai da ita university, ga BUK.
Ga BUK.
Duk nan bai isa mutum i karanta history ba. Kuma idan mutum ya je ya karanta history, ka ebo maƙudan kuɗin al'umma ka biya masa ya karanto history, in ya dawo Kano ya ci gaba da zama a wanda yake jiran aikin yi. Ɗauki mutane ka je ka kai su
Ta honorable, lokaci ya kawo mana jiki.
Ko kuma gyara Makarantun primary school, ai maimakon wanda duk yayi digiri ya samu.
To honorable, wataƙila zan so mu kai hirar namu zuwa wani lokaci.
Yara da suke ƙanana, undergraduate, su ake buƙata ka taimaka su samu kansu, su samu digiri.
Ba wancan na
Ba wanda ya samu digiri ba, wannan ya samu.
To honorable, muna godiya ƙwarai da gaske.
Gyara makarantun firamare da waɗannan kuɗaɗen da
Muna godiya da wannan gudumawa da kuka bamu a cikin wannan shiri. Duka-duka lokacin da aka ɗebar wa shirin ya kawo jiki. A madadin bakin namu, wato Honorable Shehu Isa Driver, wanda tsohon mashawarcin gwamna Ganduje ne a kan abin da ya shafi harkar yada labarai, sai kuma Alhaji Muhammad Abdullahi Ajingi, wanda yake jigo ne a jam'iyyar NNPP mai kayan daɗi a jihar Kano, ko in ce ma a Najeriya. A madadin sauran ma'aikatanmu da suka sanya hannu har wannan shiri ya kawo gare ku, a ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu haɗu a gobe a daidai wannan gaba don jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Mu wuni lafiya, ma'assalam.